Muhammadiyya na wannan shekarar. Sarkin sha'iran Jama'atu na jihar Kano ya jagoranci naɗin sarakunan sha'irai a wasu ƙananan hukumomi a jihar Kano. Shugaban Jama'atu na Zamfara ya miƙa saƙon godiya bisa addu'o'in da ake taya su. Wasu daga cikin kanun labaran da muke ɗauke da su a wannan mako kenan. Jama'a, assalamu alaikum ya ƙaunar annabin rahama. Muna addu'ar Allah ya ƙara mana kuma ya bar mu da ita har cikin kabarin mu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku ta cikin wannan shiri mai albarka na labaran mako, wanda muke kawo muku labarai har ma da rahotanni waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shirin da yana zuwa muku daga Jama'atu Media and Publication Nigeria a ƙarƙashin jagorancin Muhammad Sidi Nazifi Nasiri ɗan Batta ɗan jaridar ma'aiki shi ne ke shiryawa da kuma tsarawa. Abubakar na ɗa Hakabo ni da zan gabatar da labaran a wannan rana ta Lahadi 6 ga watan Muharram shekara ta 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai da 21 ga watan Jun shekarar 2026 miladiya. Yau taron Ayyamul Muhammadiyya Jambulo saura kwanaki 71, da fatan yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ci gaba da shirye-shirye. Allah ya sa a yi da mu kuma ya hore wani abin yin hidima. Amin summa amin. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. An fitar da kalar ankon taron Ayyamul Muhammadiyya Jambulo da wannan shekara ta 1448 shekarar 2026. Kamar yadda aka saba, ana gabatar da taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam na kwanaki uku, wato ranar 16 da 17 da kuma 18 ga watan Rabiul Awwal a ƙofar gidan Imamul Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo da ke unguwar Kabuga Jambulo a jihar Kano. A bana ma kamar yadda aka saba an fitar da kalolin ankon guda uku kamar haka. Ranar farko milin kolo, rana ta biyu blue kolo, sai kuma rana ta uku fari ne. Waɗannan su ne kalolin ankon, sannan duk inda mutum yake zai iya sayan kayan kuma ya ɗinka. Idan lokaci ya zo sai ya zo da kayan sa ya saka. Ana kira ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam su kula sosai, domin akwai masu amfani da wannan dama wajen cutar mutane da sunan su tura musu kuɗi za su yi musu ɗinkin. Don haka idan baka san mutum ba ko kuma baka yarda da mutum ba, kada ka tura masa kuɗinka. Haka kuma ba wai dole sai mutum ya yi shadda ba. Duk abin da Allah ya hore wa mutum kuma yake da dama shi zai yi, kawai dai a haɗu a kala ɗaya. Allah ya hore wa kowa da kowa alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mai hankali burinsa shine samun wajen zama a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayani ya fito daga bakin Sheikh Sharif Sani Jambulo yayin gabatar da majalisi a taron 7 to 7 wanda aka gabatar ranar Talatar da ta gabata.
Mutum da aljan mu ne muke takalifi, mu ne muke da wuta ko aljanna. Shi ko manzancinsa akan wani mutum da aljan shine su girmama mai gida. Shi yasa kake jin barewa tana baula, can ka ji zaki yana diddike, can ka ji kura tana bambadanci, can ka ji doki yana babake, can ka ji jaki yana biyayya, can ka ji akuya tana shela, can ka ji yankakken dabo yana magana, can ka ji wane ne mace bakin maciji yana diddiken neman albarka. Me yasa? Faqad alimu ma alimu, sun san abin da suka sani. Wannan annabi ne, ta ya za a hada shi da kai wanda a kansa ma sai da Allah ya fatattace mata? In kun ki sai i canja masa khairun min kunna, ibashi muslimatin muminatin qanitatin ta'ibatin sayyibatin wa abkara kumsa. Ya fi kowa daraja Muhammadu Rasulullah. Ya yake shi ya ike ka ce shi tagon Allah ne, a ina baka isa ka ba Allah ba sai da shi. Kai kuma fa da wa za a bi ka? Ba ka bin Allah sai da annabi, ba ka samun yardar Allah sai da annabi, ba ka samun san Allah sai da annabi, ba ka samun san Allah sai da annabi. Allah baya son ka sai in ka so Muhammadin Rasulullahi. Kai ɗungurungun Allah ya yi ka ne don ka daka rawar Muhammadin Rasulullah. In ba don wannan ba, ba abin da Allah zai sa ya halicce ka.
Allah ya maimaita mana alfarma Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. A wani labarin kuma, sarkin sha'iran Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na jihar Kano, wato Alhaji Ibrahim Autan Sidi, ya jagoranci naɗin sarakunan sha'iran Jama'atu a wasu ƙananan hukumomin da ke jihar Kano. Cikin zagayen suka shirya na zuwa kowace tawagar hukuma da ke jihar don tabbatar da sarakunan sha'irai a kowace ƙaramar hukuma da ke jihar Kano. Tawagar sarkin sha'iran ta shiga ƙaramar hukumar Takai a ranar Juma'a 12 ga watan 6 shekarar 2026, inda aka naɗa Mustapha Al-Ansari a matsayin sarkin sha'iran Jama'atu na ƙaramar hukumar Takai. Sai kuma ranar Litinin ɗin da ta gabata, tawagar sarkin ta ƙara shiga ƙaramar hukumar Kura, inda aka naɗa Salisu Inuwa Idris sarkin sha'iran Jama'atu na Kura. Haka kuma ranar Alhamis ɗin da ta gabata, tawagar ta ƙara shiga ƙaramar hukumar Tofa, inda nan ma aka naɗa Ahmad Abdullahi Abubakar ya zama sarkin sha'iran Jama'atu na Tofa. A cikin tawagar sarkin akwai Misbahu Nasiri mai kirari da Esa Jira Nasiri da kuma Malam Yakubu Nasiri da sauran masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, kada ku shafa, shirin labaran mako kuke saurara daga Jama'atu Media and Publication Nigeria. Za ku iya kallon cikakken bidiyon shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio Online. Kafin shirin ya ci gaba, mu saurari wannan kasidar tare da Malam Babangida La'uzura.
Ga zaurance cikin magana, aba annabi kwasha duka. Zaurance cikin magana, aba annabi kwasha duka. Na shigo kuma zan rufo ƙofa, zan ci ko ba wanda za ya dafa, tun da dama rabbi ya surfa. Nabiyin ce babatin Arfa, sai na kai tun da na ɗauka. Wai da me ka sufanta haske ne, komai ka gani majazi ne, in ya buya ashe a fili ne, in ya bayyana ko a buya ne, zan ware dudai da na tafuka. Wa yake tina da wai ɗa ne kuma haifi du misalai ne, domin 'ya'yan mukamai ne, su ko abawai ya haske ne, komai ka gani da shi ya saka. Yanci cikin magana, abu annabi kwasha duka. Wayo ni za da yo ihu, tambaya zan yo gurin lahu, mene jasadi cikin ruhu, fitila sunanta misbahu, ba ido dan gashi na haska. La ilaha gabanta illa ne, wa ake so to kama gane, babun bauta a farko ne, aka ce Allahu shi ɗai ne, aikin towa yake ɗauka. Da akwai a cikin akwai babu, shi da shi ɗaya ne bifo kurbu, abdu suna ne cikin wujubu, in ya yaye sai ka ce rau, shi yake zaɓa kawai ya saka.
Barkanmu da dawowa, yanzu shirin zai ci gaba. Shugaban Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na jihar Zamfara, Malam Yakubu Umar, ya mika saƙon godiya ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa yadda ake taya su da addu'o'i game da matsalar tsaro da suke fama da ita, kamar yadda za ku ji daga bakinsa cikin rahoton da wakilinmu Yusuf Abdullahi ya turo mana daga Zamfara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin Jama'atu Ahbabu Rasulullahi Zamfara, muna miƙa godiyanmu ga Jama'atu Hedikwata game da addu'o'i da ake ta yi mana, musamman kamar yadda kowa ya san yanayin da jihar mu take fama da matsalar tsaro da kuma sauran jihohi da ƙasa baki ɗaya. Kuma alhamdulillah, kamar yadda ake ta yi mana addu'o'i, muna ganin nasarori, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma insha Allah, kamar yadda aka sani, Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Zamfara ta ɗau harami musamman game da shirye-shiryen Ayyamul Muhammadiyya, wanda satin da ya gabata insha Allah mun yi general meeting tare da jagororinmu na Jama'atu, tun daga ɓangaren media da Shaura'u da GAT da kuma sauran ciyamomi na local government da muke da su a ƙarƙashin wannan tafiya ta Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Zamfara. Lallai shirye-shiryen mu insha Allah yayi nisa, musamman wanda kowa ya sani yanzu bamu da wani abu ko wata hidima da muka sa gaba sai shirye-shiryen ayyam. Wannan yana daga cikin dalilin da meeting ɗinmu na ƙarshen nan kusan abin da muka yi ta bayanai ko kuma muka fesin kenan, shirye-shiryen Ayyamul Muhammadiyya na wannan shekara. Sannan kuma alhamdulillah, game da ci gaba bangarori duka, alhamdulillah muna a cikin meeting namu muna karɓan bayanai da suka shafi ci gaba a kowane ɓangare ko kuma kowane wakili da yake wakiltar ɓangare, abin da ya shafi media da GAD da Shorau da sauran ciyamomi na local government. Kuma ɗaya bayan ɗaya kowa yakan ba mu bayanai, wanda wannan shine kusan salon da ita kanta Jama'atu Ahbabu Rasulullahi take tafiya da shi lungu da sako, da kuma tabbatar da cewa ana tare da juna a kowane hali, a kowane yanayi da ake ciki. Sakamakon wannan meeting da muke haɗuwa na wata-wata domin sauraron kowane wakili da abun da ya shafi ci gaba da korafi da shawarwari.
Alhamdulillah, jama'atu Ahbabu Rasulullahi Zamfara, ci gaba kan alhamdulillah, alhamdulillah dai za mu ce abubuwa na ta tafiya. Sai dai a ƙarshe zan ce muna ƙara neman addu'o'inku da bakunan ku masu albarka, masoya annabi, a ita mana addu'o'i a wannan jiha tamu da kuma sauran jihohi, ko in ce ƙasa baki ɗaya. Allah ya kawo mana tsaro alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ne naku Yakubu Umar Nasidi, chairman jama'atu Ahbabu Rasulullah Zamfara State. Allah ya bar mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi.
Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, amin summa amin. Yanzu kuma za mu je ga sabon ɓangaren mu kamar yadda muka yi muku alkawari na amsa tambayoyinku, inda a wannan rana za ku ji amsar wata tambaya wadda wani bawan Allah ya turo, inda yake cewa na wani adadin 'ya'yan Sayyida Fadima, sannan yana son ya ji sunayensu baki ɗaya, inda muka mika tambayar ga shugaban kwamitin da'awa na jama'atu, wato Malam Suraja Nasiru, ga amsar da ya bayar kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi rahma alaihi afdalus salatu wassalam. Kamar yadda mai tambaya ke tambaya akan adadi na 'ya'yan Sayyidatuna Fatima, 'yar ma'aikin Allah alaihi afdalus salatu wassalam, 'ya'yanta kamar yadda dai zo a littattafai ko kuma a tarihi, tana da 'ya'ya guda biyar. Sai kuma magana akan sunayensu, akwai na farko akwai Sayyidina Hassan, Allah ya ƙara masa yadda, da Sayyidina Husaini, da kuma Sayyidina Muhsin, sai kuma akwai Sayyida Zainab, akwai kuma Ummu Kulsum, ita ce ake ce mata Kubra. Waɗannan dai su ne 'ya'yan Sayyida Fatima radiyallahu ta'ala anha. Allah kuma ya ƙara mata kusanci da babanta, mu kuma Allah ya ƙara mana kusanci da su alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fatan yan uwa an ji wannan amsar. Duk mai wata tambaya zai iya turowa akan wannan lambar kamar haka: 08140965575. Sai kuma ɓangaren mu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Khamisu Sifikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke ɗauko hadisan daga littafin Tufa wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم: رحم الله من حفظ لسانه وعرف زمانه واستقامت طريقته. An karbo daga ɗan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya ce: rahimallahu man hafiza lisanahu. Kuma so ku ji saƙon annabi. Manzo Allah yake cewa Allah ya ji kan duk mutumin da ya kiyaye harshensa, wa Arafa zamanahu, kuma ya fahimci zamaninsa, wastaqamat dariqatuhu, kuma tsarin rayuwarsa ya daidaita. Wannan hadisi addu'a ce annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ga wanda ya kiyaye harshensa. Ma'anar kiyaye harshe shine kamar yadda ya zo a hadisin annabi cewa a kame harshe, in ya zama labudda mutum sai ya yi magana, falyakul khairan, to ya faɗa alkhairi. Alkhairi shine zikirin Allah, salatin annabi, karatun alqur'ani, faɗar abin da zai jawo maslahar al'umma. Amma idan ba haka ba, duk abin da ba wannan ba, to mutum ya kame harshensa. Wanda duk ya kame harshensa, ya kiyaye harshensa, Allah ya ji kansa, in ji annabi. Wa Arafa zamanahu, kuma ya fahimci zamaninsa. Wannan nukuda ta biyu, wanda ya fahimci zamaninsa, zamanin gaba ɗayansa na annabi Muhammad ne, wanda Allah ya aiko mana shi dan ya zama manzo a gare mu. Wannan zamani kowane lokaci cikin sabunta shi ake da abubuwa, tun daga kan rubuce-rubuce zuwa kan aikace-aikace da kuma tunaninnika mabambanta. To akalla ana so mutum ko a wani ɓangare yake ya fahimci wani irin ci gaba duniyar yau take a kansa. Kamar misali, a da ba a sa karatu a gidajen rediyo, ba ma gidajen rediyo, sai gidan rediyo ya zo. To a iya saka Qur'ani a gidan rediyo, a iya amfani da karantarwa a gidajen rediyo irin waɗannan. Sai a ce a'a ba za a saka ba, a'a ya kamata a saka. To menene daidai? Har dai malamai suka fahimci cewa a iya saka karatuttuka na shiryarwa a gidajen rediyoyi da sauransu. Har aka zo kan social media da sauran abubuwa da kuma ilimi na zamani, wato karatun boko. Duk irin waɗannan abubuwan suna daga cikin wa'arafa zamanahu, mutum ya fahimci zamaninsa akan wani wayewa ko fahimta zamanin yake tafiya. Kana jagorantar addini, sai ka ciyar da addinin gaba ta hanyar fahimtar zamaninka da abin da zamanin da 'yan zamanin suka fahimta. Sai na uku, wastaqamat dariqatuhu, kuma tafarkin da kake akai ya daidaita. Istiqama shine tsayuwa akan tsarin Allah da kuma koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum yakan fahimci daidai kuma yakan fahimci ba daidai ba. To duk wanda yake akan daidai daidai din Allah da Annabi, to ana ce masa istiqamat dariqatuhu. Saboda haka Annabi ya haɗe addu'a ga mutane ukun nan: mutumin da yake harshen sa, ya fahimci zamanin sa, kuma tafarkin sa ya daidaita da tsarin Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda yake akan wannan tsarin yana cikin addu'ar Annabi, yana cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu cikin waɗanda Suke akan wannan tsari, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.
Sifikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna godiya. Kafin mu yi sallama, akwai sanarwar majalisi wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo zai gabatar a wannan rana ta Lahadi a garin Mariri, yankin karamar hukumar Kumbotso da ke jihar Kano. Wurin da za a gabatar da majalisin Mariri, layin gidan bire ɗin mama, ƙofar gidan Difiri, da misalin ƙarfe 9 na dare insha Allahu. Allah ya bada ikon zuwa, amin summa amin. Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin na wannan mako. A madadin dukkan yan uwa abokan aiki baki ɗaya, Nazifi Nasiri Dan Batta, ɗan jaridar ma'aiki, shine ya shirya kuma ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Ni kuma Abubakar na ɗa Kabo da na gabatar nake cewa ma salam. A ci gaba da bibiyar shafukanmu na Facebook da TikTok da kuma YouTube don samun labarai da kuma karuwa cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'atu TV and Radio Online.